Wata rana a nan gurin na ce akwai abin ban takaici a ce an je jihar Kebbi, ga Kebbi, ga Sokoto, ga Zamfara, ga Katsina, ga wani ɓangare na jihar Kaduna, a ce ai wa'azi har a tashi ba a yi maganar tsaro ba da lalacewar tsaro. Wasu yara 'yan bana bakwai, 'yan midiya, aka sa su suka yi ta yi min hujumi, zagi, miyagun maganganu. Shi kanshi mai girma gwamnan jihar Kebbi ya fito ya yi bayani, ya ce, "I have no single bandit problem in my state." Ku yi haƙuri in ban yi turancin daidai ba, don dama ni ba baturan ba ne. Ya ce, "I have no any problem about bandit problem in my state." Sai gashi bayan ya yi wannan, sai gashi an zo an kama mataimakin sifika na jihar Kebbi, an tafi da shi a fili muna gani. Duk maganar nan da ake lokacin ni ina waje, ina Saudi. An zo an ɗaura bawan Allah nan ana dukanci. Aka yi wannan. Bayan an yi wannan, aka zo aka auka ma wata makarantar 'yan mata kwanan nan, aka harbe mataimakin shugaban makarantar, aka kashe shi. Shugaban makarantar shi ma aka harbai, aka ce yana asibiti. Aka kwashe 'yan matan da ba su kasa 25 ba, aka tafi daji da su. Bayan kwana 2 aka sake tura wasu sojoji don su je dajin su an so su. Wa'innan mutane suka yi ma sojojin nan kwantan ɓauna, sai aka ce suka yi kace-kace da su. Ba a faɗi abin da ya faru ba. Yanda aka faɗi haka na faɗi. Wannan kenan. To amma ai yau da safe na ga wani sabon labaru cewa mai girma shugaban ƙasa ya umurci ƙaramin ministan tsaro, mai girma Matawallen Maradun, cewa ya je ya tare a Birnin Kebbi, kada ya baro garin sai an hanso 'yan matan nan. Kila kun ga abun. Ɗaya kenan. Jiya an shiga Naija. Bayan an shiga Naija, su ma an kwashe wasu ɗaliban da ko mutanen da ba su kasa guda 100 ba, 150. Nan ma jihar Kaduna a wani ɓangare an ce an shiga. To wai do Allah, wace irin musiba ce wannan? A ƙarshe, alaran ma je ka zauna, lokaci yayi. Mu kira muke yi ga waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora wa amanar shugabanci a Najeriya. Dama Sardauna ya ce ba ka iyawa, ba ka gamawa, ba a yaba ma. Shehu Shagari ya ce Najeriya ta yi kama da rigar siliki, in ka sagala nan, kafin ka motsa ka ɗago nan, nan ya koma ya faɗi. Duk shugabannin nan haka suka yi ta wahala. To mu a matsayinmu na almajiran marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, mu ba a koya mana zagin masu mulki ba. Abinda muke kira, a gyara, a gyara wannan ɗabi'a. Wanda duk Allah ya nufa aka ɗora mai amanar shugabanci, ko gwamna ne, ko shugaban ƙasa ne, ko minista ne, ko wani abu mai kama da wannan, Allah don girman Allah ya tashi ya sauke nauyin amanar da Allah ya ɗora mashi. In kai musulmi ne, kana gwamna, an baka littafin Alƙur'ani, ka riƙe a gaban jama'a, ka yi rantsuwa za ka tsare mutanen mutuncin wannan jihar da dukiyarsu da ainihin hankalinsu da addininsu da nasabarsu. Ka yi rantsuwa a gaban Allah, a gaban jama'a, mala'iku na ji, kowa yana ji. Ka yi wannan rantsuwar kuma ka zo ka bar abin da ka yi rantsuwar a kan shi. Ya za ka ba za ka samu jarrabawa ba?
Shi kamun Allah.
Dangane da wannan.
Muna ji dangane da wannan muke kira ga jami'an tsaro, wa'innan manyan jami'an tsaron ƙasar nan, alhamdulillah, ba alfahari muke yi ba, duka kafin su zama da bayan sun zama, wallahi duka mutanenmu ne. Malam Nuhu Ribadu NSA namu ne. Matawallen Maradun, na sha faɗi, Matawallen Maradun ɗin nan, lokacin da na zo zan fara aikin ginin masallacin nan, tirela guda ta rodi ya bani. Na sha faɗi, amma wallahi duk da wannan ba zai kuma sa in na ji abin da bai daidai ba akan al'amarin da ya shafi shugabancin shin kasa gaya mai gaskiya. Wallahi ba zan iya wannan ba, ba zan iya wannan ba wallahi. Dole ne mu fito mu gaya ma masu mulkin nan gaskiya, su fito su gyara. Yau inda za a ce za a sake zaɓen wani minis abin nan, wani sanata ko ɗan House of Rep misali, ko wani gwamna a Kebbi ko a Sokoto ko a Katsina ko a wata jiha, wallahi billahi in ka ga yadda za a yi ruwan jami'an tsaro a jihar don a ci zaɓe, sai hankalinka ya tashi. To don me ba za a yi ruwan jami'an tsaro a irin guraren da ake da wa'innan matsalolin ba? A yi wannan abin a gama. Marigayi Abacha, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, ya ce duk matsalar da kaga ana yi a Najeriya aka yi awa 24 an kasa murƙushe ta, ya ce akwai hannun masu mulki a ciki. A bayyane ya faɗi wannan. Ya ce duk matsalar da kaga an kasa magance ta awa 24, ya ce to akwai hannun masu mulki a cikinta. Kuma abin da ake ta zargi kenan. Allah muke roƙo ya farkar da zukatan wa'innan shugabanni. Mu muna gaya muku wannan ne don mu gudu tare mu tsira tare. Don Allah, don girman Allah, manyanmu na arewa da masu mulkin ƙasar baki ɗaya, don Allah, don girman Allah, ku fito ku haɗa kai a magance wannan matsala. Don Allah, don girman Allah, ku fito ku haɗa kai a magance wannan matsalar. Don Allah, muna haɗa ku da Allah. Zubar da rayukan al'umma da jinanan mutane da ake yi, wallahi abin ya wuce hankali. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lazawali duniya ahwanu inda Allahi ala qatl mu'minin. Gaba ɗaya duniyan nan ta gushe ba ta, wallahi ya fi sauƙi a gurin Allah da a kashe ran mumini ƙwaya ɗaya ba gaira ba dalili. Ku dubi wannan babban mutum, ɗan majalisar nan na Moriki, ya fa fito ne Kano zai je. Wani wanda na gani yana bayani ya ce yana gaya masu kan da suka fito, mu bi ta hanyar Funtuwa mu zagaya mu yi Kano, saboda hanyoyin nan namu ba su da kyau. Suna zuwa kawai tsakanin wajen Tsafe kawai sai suka ji harbe-harbe. Su da ke cikin motar, ranka ya daɗe, juya juya. Allah ya ba shi iko ya juya motar. Da ya juya motar, da yake akwai ƙarshen kwana, lokacin ya yi, kawai ya mota ta koma free, yana ta danna totur, kawai mota na ƙara. A nan aka samu aka harbe shi. A ce yau babu ainihin tsaro a jihohi, ba dama kai tafiya daga nan zuwa nan, shikenan ƙasa ta koma ba tsaro, ya za a yi mu zauna lafiya? Allahumma.